Akwai ƙasar da ta tara jahilai daƙiƙai waɗanda suke ba cikin génération ta 21e siècle ba, ba cikin wanga zamani ba, sai in ga babu inda aka tara jahilai kamar 'yan arewacin Najeriya. Babu ƙasar da ta tara jahilan mutane daƙiƙai waɗanda ba su san abin da suka yi ba, ba su san musulunci daban ba, aƙida daban, kamar 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya. Yau in ba da jahilci 'yan arewacin Najeriya, yanzu ire-iren malam Mangana za a biya? Yanzu in ba dan daƙiƙancin 'yan Najeriya, yanzu ire-iren wannan ne za a biya a bi shi sallah, a bi shi addini? Na farko ka ce za ku yi alƙunutu a kan Ibrahim Traoré. To ka sani da cewa tauhidin da kake kira kuna da tauhidi, ashe ku ba ku da tauhidi, aƙida ke gare ku. Ka diba cikin Ali Imrana, Allah da kaina yana ya ce, rai da mutuwa suna hannuna ni Allah. Allah ni nike kashewa, ni nike rayawa. Na farko kenan. Na biyu, kuna kare aƙidar ku ne ba kuna kare musulunci ba. Saboda mi? Idan musulunci kuke karewa, sai in ga 'yan arewacin Najeriya duk wanda su Ado Aleru suke zuwa suna kidnapping, suna kashe, suna tada su daga wurarensu, suna hana musu noma, su Bello Turji. Ai idan musulunci mutum yake karewa, to waɗannan mutane za shi ma alƙunutu Allah shiga baya gare su. Yau idan mutum musulunci zai karewa, to Tinubu za kai ma alƙunutu Allah shiga baya gare shi. Saboda duk bila'in da Najeriya ta shiga ciki, Tinubu da manyan arewa da sarakuna arewa suna da hannu dumu-dumu wajen kashe musulmi. Musulmi guda ka kashe shi ba bisa haƙƙin shari'a ba, gara ka kashe, gara ka roshe ɗakin Ka'aba. Me yasa kake hangen Burkina, ga ka da kashi ga ƙugunka, kashi ga gindinka, wanda yi alwala kake ce ma bai iya tsarki ba? Wanda ya yi tsarki yana da alwala, ya tada iƙama ya yi sallah, sai ka ce mai a'a, sallar shi ba ta yi ba. Kai kuma kana da kashi ga ƙugunka, kuma ka zo ka yi sallah, kai na za ka cewa ka yi sallah. Wallahi malumman Najeriya, ku shiga taitayinku. Sannan 'yan arewacin Najeriya, ku gane cewa ku jahilai ne, ku da kuke biye ire-iren wannan malumma. Malami ana biye shi ne akan ƙala Allahu, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana biyan malami ne akan kare addinin musulunci, ba kare aƙida ba. Aƙida daban, addini daban. Waɗannan mutane duka da suke kahirta mutane, yau ka diba a cikin Najeriya, babu wanda ba a kahirta a cikin Najeriya. An kahirta 'yan Izala kansu su kansu, tunda Izala Kaduna da ta Jos sun kahirta juna, kowane ya kahirta wani. A zaka bisa 'yan ɗariƙa kun kahirta su, kun kahirta 'yan Shi'a, kun kahirta 'yan Kur'aniyun, kun kahirta 'yan Ƙadiriya, babu wani da ba ku kahirta ba. Idan kuma addini kuke karewa, ƙasar Saudiya ita ce ta wulaƙanta addinin musulunci. Ta sa a yi gidan giya, ta halattar da shi a cikin ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki. Ta sa a yi boîte de nuit, inda ake zuwa ana jan mata ana zina da su a cikin ƙasar Saudiya. Homosexual, namiji shi nemi namiji, mace ta nemi mace, duka ana yi ne cikin ƙasar Saudiya. Cinna ƙasa mai tsarki, wan sarki mai jiran gado ya mutu a ƙasar Birtaniya, ya sha giya ta wuce iyaka ya mutu. Babu wani malami ɗan aƙida da hito in kare musulunci kukai, ku hito ku yi magana akan Saudiya ta ɓata musulunci. Duk in ana biɗan wadda ta ɓata musulunci, wallahi ba a kai ƙasar Saudiya ba. Sannan kuma idan kun ce masallatai kuke karewa, 'yan kidnapping ɗin da suka zo suka tada mutane daga garuruwansu, masallaci dubu nawa abba a addini cikinsu a cikin ƙasar Najeriya? Ku yi musu alƙunutu waɗannan 'yan kidnapping ɗin nan, 'yan Lakurawan nan da gwamnatin kun Tinubu, ku yi mai alƙunutu Allah ya ga baya gare shi domin ku samu lahiya a cikin arewacin Najeriya. Yau masallaci mai daraja wanda yana cikin masallacin da yake kowane daraja shine masallacin Kudus. Isra'ila ya so hana ma Falastina su, ana kashe Falastina ko da yaushe, babu wani ɗan aƙida da hito ya kare musulunci akan waɗannan Falastinawa. Ai ba wancan Imamu Kindu, saboda yana cikin aƙida kuna na kahirta mutane. Ku duk wanda yake cikin aƙida ku shine musulmi, duk wanda ba cikin aƙida ko ba musulmi na ba. Akwai wani imamu yana nan na Zaria, Khalifa Zaria, yana kame a cikin hannun gwamnati, Ba ku hito ku ce a sake shi ba, saboda mi? Saboda shi ɗan ɗariƙa na, ku kuma 'yan aƙida. To ku sani da cewa 'yan arewacin Najeriya ku jahilai ne, saboda kuna biye irin waɗanga malumma. Kuma idan akwai waɗanda suka tarwatsa ƙasar Najeriya, wallahi bai kai waɗanga malumma. Ire-iren wannan malami, wallahi su suka tarwatsa ƙasar Najeriya. Kuma 'yan Najeriya ya kamata ku halka, ku san da cewa malami ana biye shi ne akan karanta Kur'ani da hadisi. Ana biye shi akan wa'azi. Yau sai ka ishe mutum ya hau mamburi yana ta surutai, aya bui zai karanta sai ya awa 2 shina surutan banza. Wai su ne wai malummanku. Allah ya sa mu dace, 'yan uwa, ina mun fata alheri.